أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu sauraren mu a wannan gidan namu mai albarka, wato Mai Nasara Alfalaki TV. Muna yi maku barka da wannan lokaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi Allah Ubangiji ya biya mana, dukkanin abin da ya fi ƙarfin mu Allah ya yi ya mana. Ya Allah, ka ba mu lafiya da zaman lafiya dan girman Alƙur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraren mu, abinda muka zo maku da shi a wannan yammaci na yau, wato shine sirrin sunan Allah mai girma Ya Wahabu. Ya Wahabu, dan samun alkhairai babba. Idan kana so ka samu alkhairi ko kana so ka samu kuɗi, kana bukatan kuɗi ko kana bukatan wani alkhairi babba a wajen Allah, dan Allah ka yi ƙoƙari ka aiwatar da wannan sirrin. Insha Allah tabaraka wa ta'ala za ka yi farin ciki. Wannan sirrin ana yin shi ne a kwana 3. Insha Allah idan ka yi ƙoƙari ka yi wannan sirrin kwana 3, daga baya insha Allah za ka yi farin ciki da yardan Allah. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kan bayani yadda wannan sirrin mai albarka yake, ina waɗanda suke son bincika taurarin su, insha Allah tabaraka wa ta'ala za ka iya tuntube mu a namba wayar mu ko ka tura mana sako a WhatsApp ko a comment section da neman ƙarin bayani yadda tsarin yake. Abin da muke bincika game da taurari wato shine abin da wato wani irin sana'a ko wani irin aiki ne ya fi dace da kai ka yi a rayuwa don samun nasara a tsakanin kankanin lokaci, kuma da dukkanin wani abubuwan da taurarin ka ya kumsa, kuma da duk abin da ya shafi musharaka na aure, ga shi abubuwa ne da yawa. Insha Allah za mu yi maka bincike kuma za mu yi maka bayani don samun nasara a tsakanin kankanin lokaci. Idan kana da buƙata za ka iya tuntuɓe mu a namba wayar mu ko ka tura mana sako a WhatsApp ko a comment section don neman ƙarin bayani. Kuma ina waɗanda suke son karatun falaki, insha Allah tabaraka wa ta'ala muna da makarantar falaki online education. Insha Allah, wato Mai Nasara Online School of Astrology and Numerology. Insha Allah za ka iya tuntuɓe mu idan kana da buƙata. Muna da hajujuwan falaki guda biyu, akwai haji na farko na falaki, akwai haji na biyu. Insha Allah kuma tsakanin wannan lokutan da za a yi karatu, idan ka yi karatu tare da mu, abin da ya fara daga haji na farko har haji na biyu na falaki, insha Allah za ka fahimci dukkan abubuwan da ilimin falaki ya kumsa. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a da nasara, kuma Allah shi kaɗai ne masani. Idan kana da buƙata za ka iya tuntuɓe mu a namba wayar mu ko ka tura mana sako a WhatsApp ko ka kira mu a kan tsaye don neman ƙarin bayani yadda tsarin yake. Insha Allah tabaraka ta'ala. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan namu mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka, a yi mana liking, a yi mana share dan al'umma na bidiyo su amfana da wannan sirri mai albarka. Yadda ake yin wannan aikin shine kamar haka. Wannan aikin ana yin shi ne dare-dare. Ana yin wannan aikin dare-dare, amma za ka yi shi ne dare uku a jere. Ina fatan gane, ana fara daren Alhamis. Za ka yi shi daren Alhamis, wato ranar Laraba dare-dare shine daren Alhamis. Kuma za ka yi shi daren Juma'a, wato ranar Alhamis da dare shine daren Juma'a. Sannan sai daren Asabar, wato ranar Juma'a dare-dare shine daren Asabar. Wannan kwanaki uku da ake yin sa kenan. Idan za ka yi wannan sirrin, za ka samu turaren alkalin goma. Ina fata an fahimta, original mai kyau. Sannan sai ka samu koren kandura guda 24. Guda 24. Ina fata an gane, kore kandura guda 24. Na'am, idan daren ya yi, wato daren Alhamis, sai ka je ka samu kayanka, kayan da ya fi kowane kaya kyau a cikin kayanka. Ka yi wanka, sai ka daura wannan kayan. Sai ka shafa turare, ka shafa hannu, ka share kayan. Ina fata an gane, ka shafa a hannunka, ka shafa a kafa. Kuma a lidduman da za ka shimfida ka yi wannan aikin, ka dan yayyafa wannan turaren a kai. Sai ka yi nafila raka'a biyu. Raka ta farko ana karanta Fatiha kafa ɗaya, Alam Nashra kafa ɗaya. A raka ta biyu ana karanta Fatiha kafa ɗaya, Iza Jaha zuwa ƙarshe kafa ɗaya. Idan ka yi sallama, sannan sai ka kunna kandira. Za ka ware daga cikin wannan kandura guda 24, sai ka ware guda takwas. Sai ka kunna guda biyu a gabas, Ka kunna guda biyu a yamma, ka kunna guda biyu a kudu, ka kunna guda biyu a arewa. Ina fata an fahimta. Sannan sai ka yi miftahul amal, istighfari 100, a salati annabi 100, la ilaha illallah 100. Sai ka shigar da niyya, ka shigar da bukatarka, sannan sai ka fara yin wuridin ya Wahabu, ya Wahabu bila adadi, ba kirgawa, har sai wannan kandura dukkansu sun narke. Za ka dinga karanta ya Wahabu, sunan Allah, ya Wahabu, ya Wahabu, ya Wahabu, har waɗannan kanduran da baki ɗaya su narke. Idan suka narke da baki ɗaya, sai ka daga hannunka sama, ka daga hannu, sai ka roƙa buƙatarka a wajen Allah. Sannan sai ka shafa, sai ka tashi. Insha Allah sai gobe. Gobe wannan kayan da ka yi aiki da shi a jiya shine zaka kara yi amfani da shi dare na biyu, shine zaka yi amfani da shi dare na uku. Kamar yadda ka yi kandu guda takwas dare na farko, kandura guda takwas dare na biyu, kandura guda takwas dare na uku. Bayan dare na uku, idan ka gama, washe gari sai ka je ka samu ko kosai ko waina da duk ko abin da kake da shi ko abinci, sai ka yi sadaka. Insha Allah bukatar ka zai biya a tsakanin kankanin lokaci. Allah ban ya ba mu sa'a da nasara kuma ya samu dace. A nan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirri mai albarka. In dai akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, zaka iya tuntube mu a number wayar mu ko ka tura mana sako a WhatsApp ko a comment section dan neman ƙarin bayani. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana ƙararrawa domin shirye-shiryen mu ya dinga zo maku kai tsaye da muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirrin mai albarka. Allah Ubangiji ya samu dace kuma ya ba mu sa'a da nasara. Allah Ubangiji ya karɓa dukkan wani ibadun da muka yi a cikin wannan wata mai albarka. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.